Ku ga wannan bidiyon dan Muhammadu Rasulullahi, ku sharing ɗinsa in kun gan shi. Ku ga wannan bala'in da ake ciki a Najeriya dan Muhammadu Rasulullahi, ku sharing ɗinsa, ku following ɗin ina, ku liking dan Allah dan Annabi. Gashi nan bidiyo ɗin zai fita yanzu.
Ka ganka ka fito a irin wannan shigar, gashi kuma kamar a rikice kake, sannan kuma akwai kamar akwai abin da yake damunka.
Sosai ma kuwa, damuwa ba kaɗan ba, ta fi guda kamar 20. Takaitawa na yi. Abin da ya sa ka gani a cikin wannan yanayin, na firgita ne. Yau kwana na 3 ban karya ba. So ɗaya nake cin abinci, wani sa'in kwakin ₦20 in sha ruwa. To hankali na yayi mutuƙar tashi, shi yasa na fito in nuna goyon bayana akan strike, zanga-zanga da za a yi a Najeriya. Ina mai ba da goyon baya 100% akan wannan zanga-zanga da za a yi. Shine dalilin da ganin na fito a firgice.
So yanzu kuma ai ana yawan cewa magana akan zanga-zanga cewar kamar babu wani tsayayyen shugaba wanda ya shige muku gaba da za a yi zanga-zangar.
To ita dai zanga-zanga a Najeriya ai halacce. Ku yan boko ne, idan kuka je kuka bincika a kundin Najeriya za ku ga inda aka halatta ta. Aka ce ka fito ka kare mutuncinka, ko ba haka ba, da mutuncin iyalinka da mutuncin yan uwanka. Halacci, an halatta ta.
Gaskiya ne.
Yawwa. Shi kansa shugaban kasan ai akwai lokacin da ya jagoranci tasa a wani lokaci. Ko ba haka bane? A Lagos ai ya jagoranci tasa. Shi kansa wanda ya sauka shi ma ya jagoranci tasa, in za ku iya tunawa. To dan mu ma mun fito mun ce za mu yi, ai ba wani abu bane. Abin da dai muke kira ga al'umma, zanga-zanga ce za mu yi ta talimana.
To amma na ganka kamar da wani bakin kyalle a hannu da kuma wato ainihin jan kyalle a ka.
Wannan na bakin ciki ne, tabbatar cewa ina cikin bakin ciki kenan. Kuma wannan jan kyalle da ka gani na daura a kaina, jini na ne na wuya nan an yanka ni, shine za a gani. Na saryantar da shi ga ƴan uwana da kuma ainihin iyalina, wanda ko da na mutu na san insha Allahu, ko da Allah ya karɓi raina na san Allah ya daidai ina cikin wa'anda suka yi shahada. Dan na fito shahada ne wallahi. ‘Ya'yana ba sa ci su ƙoshi, ni ba na cin ƙoshi.
Shin kana da aikin yi ne?
Ina da aikin yi, dan a daidaita sahu ne ni. Amma sakamakon wannan rayuwar da aka saka mu a cikinta, ta wannan baƙin mulkin, baƙin zalunci, ta sa in na fita ɗin in na dawo da abin bana kwana da ko naira ɗaya. Shine ma isa yanzu haka baburin ma ya lalace watansa 5 a ƙasa. Saboda idan ka fita ka samo ₦10,000, ka sha man 5,000, ka zo gida 5,000 kan cinye ta a wato ainihin abinci. Kaga which is ba za ka ajiye saving ba, ba za ka yi tari ba, wanda in babur ya lalace za ka ɗauka ka gyara. Ba za ka ajiye kuɗi ba na kare lafiyar iyalinka ko kai kanka in baka da lafiya ka ɗauko tarinka ka yi amfani da shi ka yi tsira da mutuncinka. Saboda haka a rana duk abin da ka samo a ranar zai ƙare. Shine ainihin kuncin da wa'annan mutanen suka samu a cikinsa. Dole kun fito. Ba ni kaɗai ba ne, 'yan kasuwa suna cikin wannan halin, wasu jarin ya karye, suna da yawa. Ina jaddada maka cewa mutane ba sa ci su uku a rana. Tun muna ɓoyewa muna jin kunya ka faɗa, ka fito ka faɗa, abin yanzu ya zama ma gaba ɗaya ya fito ya bayyana a jikinmu da jikin 'ya'yayenmu. Yau wallahi ko ka fito ka faɗa kana jin yunwa, ko ka fakar ka faɗa, kowa ya sani kana jin ta. Shine yaren da shine a dalili na da na fito nake ainihin bayyana kaina a wannan zanga-zanga.
Yanzu kamar idan fitowar ta yi, me kake da buƙata zuwa daga ga hannun gwamnati kenan?
Eh, abin da nake buƙata a nan shine, na farko shugaban ƙasa i gaggauta dawo mana da tallafin man fetur da dukkanin wani abu da aka cire tallafinsa.
Kuna ganin tallafin fetur shine ya jawo musabbabin faruwar wannan matsala?
Akwai abubuwa da suka biyo baya bayan shi, kamar akwai rufe boda, shi ma yana cikin ainihin uzuranmu da zamu ba wa shugaban ƙasa. Lalle lalle ya gaggauta buɗe mana boda. Insecurity, rashin zaman lafiya a ƙasar nan ya ja mana bala'i. Ga yunwa, ga ƙishirwa, ga ba noma. In an tafi noman a tare ka a yanka ka ko a kama ka a yi garkuwa da kai. In ba ka da abin da zaka bayar haka zaka mutu a hannunsu, ba su damu da kai ba. Saboda haka shine muke kiran shugaban ƙasa mai girma da ya gaggauta dawo mana da wa'annan abubuwan namu.
Amma kuma kamar sai na ga nan inda kusan kake rayuwa, na ga wurin kamar bola ce haka.
Eh, wannan bolar gidana ne.
Nan kusan hanyar shiga gidanka ne nan?